Kanun labaran ɗaya bayan ɗaya. Hukumomi a da'irar birnin Yamai na ci gaba da ƙoƙarin toshe ambaliyar ruwa wadda ta katse hanyoyin shigar biranen. Lamarin da ya kai har ma da motocin jigila dakatar da duk wani balaguro da zai fita daga birnin. Abdulkarim Anise mazaunin birnin jihar Agadez ne wanda ya zo na aiki a nan babban birnin Yamai. Lamarin ya rutsa da shiga kuma kukan shi a kai.
Saboda ni ina so in koma, ba yau ba nake buƙatar in koma. Yanzu kuma hanya ta cire. Kuma ni matsala ta ma mai gida ta matata ba ta jin daɗi. Shi ne ni matsala ta yanzu. Ni da na zo yi sati yanzu har sati na biyu tun kafin ruwan su shigo nike nan ina neman kare wasu harakoki. Ban yi tsammaha ba hanya ta cire. Duk abin da aljihuna ni ya kare, ban ɓoye maka komi. Dubara ce yanzu nake dan shi nake so in tsere. Tunda zaman garin ga ba yi sai da kuɗi. Taksi ma in hito ma in zo taksi sai na kashe shikka.
To yanzu akwai tabbacin akwai hanya da ana samun hanya na kwanaki?
A yanzu motocin jigilar mutane sun ce ba su amsa kuɗin kowa sai sun gaya da abu yayi. Mun ji kishimkin cewa ana nan ana gyara, akwai ma'aikatoci manya da suke gyaran hanyoyi suna duka can tare, suna so dai a yau dai a samu hanya. To muna fata a samu hanya, da an kaga da an samu hanya in Allah ya yarda da ruwan gagari. Ruwan ga ba su kai inda za su bata hanya ba. Ba su kai ba. Kawai aiki ne ba a yi ba. Gaya maka gaskiya nake yi, aiki ba a yi aiki ba. In ka je efesar kin guduron kin ma baya bai cancanta ba a yanda aka ce bisa doka ta ce. Ka je ka gani mana. Efesar kin ta ma girman ta bai kai ba yanda doka ta ce. To ya kake so wani ga abin yayi? Manyan motoci na bin hanya da komai, dole hanya ta watse mana.
Wani mazaunin birnin Agadez da lamarin ambaliyar katse hanya ya rutsa da shi a nan babban birnin Yamai cewa da Anise Abdulkarim Anise kenan. Yau tsawon kwanaki 4 kenan da birnin ya katse da sauran wasu yankunan da ke kewaye da birnin. Duk wani abin more rayuwa dai bai shiga akai-akai da dai makamancin haka. To ko hakan wace illa zai haifarwa ga mazauna wannan birnin? Kakatu da ɗan fafutukar farar hula ya amsa mana wannan tambayar.
Isa babba ya kai niveau kin alert in rouge kenan, abinda ake cewa ya mataki na ƙarshe, tunda 620 ne centimeter, yanzu har ya wuce ya kai 630. Muna roƙon Allah Ubangiji kar wannan ruwan ya wuce wannan duk kenan, tunda daga ya wuce duka karce ken angonni na Haro Banda da wani wane ne kuma cikin wani hali suke. Illa ce babba a ce maka mutane sun fito daga interior du pays, babu wanda zai iya shigo Yamai. Kadiba fa communique na ministère de transport ya fito jawabi cewa hanya Yamai Kolo, hanya Yamai Walam, Yamai Filingué, Niamey Dosso gaba ɗaya duka sun yanke. Gaba ɗaya babu tahiya babu dawowa. Kenan zirga zirga na mutane, wani cikin tahiyan nan ne yake neman abincin shi, wani sai ya tayi ne zai samu abin diba wayanda kana da cike baka tai ba. Abu ne wanda ya kawo illa sosai a ƙasar mu. Kuma shi yasa muna jan hankalin gwamnati da cewa abu ne dama lalle catastrophe abu ne yana zuwa, amma duk da haka ya kamata a ɗauki matakai kowace sai ba sai mun yi jira damuna ta zo mu shiga cikin matsala a lokacin da muke gudu mu nemi solution, alhali ko muna iya mu yi anticipate mu ciwo kan wannan abun.
Kakatura kenan ɗan farar hula ɗan fafutuka a nan babban birnin Yamai. To duk da wannan al'amarin dai da ke shafi da ya shafi ne da ya shafi ambaliya, zafin iska mai ƙarfi da kuma zaizayar ƙasa da makamancin haka, na masana sun ittifaki cewa na da nasaba ne da canjin yanayi a ɗan wannan lokaci da muke ciki, kamar yadda Malam Garba Abdu Abubakar Shidawa ya shaida muna, ga kuma ɗan fafutuka ne da shaida muna akan kare muhalli na ƙungiyar ta GVA.
Lamari na canjin yanayi abu ne wanda yau ya zama na bayyananne ga kowa. A da wasu sukan sa shakka yalla ko 'yan takarda dai ne suka kawo wasu nazarinsu suna zo su shigo da sabuwar abu, amma yau hatta da cikin kwananka na cin abinci ka san da lamari ya canza, tunda shi lamari na canjin yanayi ya ƙunshi abubuwa kamar misali mu ce abin da an dangance da ɗumamen yanayi ta fannin zahi, ta fannin mu ce ruwan sama, don ka adadin ruwan sama da ka faɗuwa, ta fannin kuma mu ce iska mai ƙarfi wanda yake zaizaye ƙasa, kuma har ila yau da irin mu ce tabi'o'inmu na yau da gobe irin na kaman sare-saren itace wanda yake shigo da hamada. Duk waɗannan abubuwan su ne in aka yi jimillar su, su ne abubuwan da suka haddasa yau illoli na canjin yanayi wanda ya kawo muke gani yau an samu sauyi yanayin namu ana samun ɗumamen yanayi, an samu ƙarin adadin zafi ko kuma ragewa a wasu wurare na adadin ruwan sama da ake samu.
Ko kuma sai a samu ruwa fiye da yanda na misali yanda aka yi tsammani. Don waɗannan abubuwan duka abubuwa ne waɗanda suna da alaƙa da canjin yanayi.
Ana magana cewa ambaliya da kuma rashin wadatar abincin ci na cimaka mara dabbobi, waɗanda duk suna da nasaba da canjin yanayi.
Sosai ma, sosai suna da nasaba da canjin yanayi, tunda yau duk wanda ya ce an samu ƙaramcin ruwa, kenan da zarar an samu ƙaramcin ruwa akwai matsala na samun cimaka kan ta mutane kan ta dabbobi.
Malam Abubakar Gaba Abdu kenan, ɗaya daga cikin 'yan fafutuka masu ma kare muhalli a ƙungiyar ta matasa 'yan sa kai da GVA. To launin labarin da kuma da kin sa muku ne daga nan sashen Hausa na Alternative FM tare da ni Abdulrazak Ibrahim Maila. Yanzu kun ba mu ƙetare birnin Yamai zuwa yankin Alit. A yankin Alit dai da ke jihar Agadez, masu satar dabbobi ne ke ci gaba, wasu mutane da ke al'umma da mazauna yankin ne ke ci gaba da kuka dangane da yawan sace-sacen dabbobin a cikin garake da ma makamancin haka. To ko yaya girman lamarin yake, ko har yanzu ana ci gaba da satar dabbobin? Ga amsar wanda daga cikin da lamarin ya shafa.
Bismillah, garake na waje ana ɗauka, na ciki ana ɗauka bisa shi. Saboda mutane wanda suke kasuwa, normal man kasuwa tana da lokaci a rufe ta gaba ɗaya ma. A rufe kofofin ta na sama da na gaba. Ya kamata a mata kofofi na kasuwa, ƙofa fudu ce. A gyara mata kofofinta. In ƙarfe 7 ko 6 da rabi ai kasuwa ta watse. Duka an rufe. Ƙofa ya kamata da inda mai ce ƙarfe 6. Kasuwar dare babu ita ma. Ana sace bisa shi. Daga nan, diba, garake na waje ana satawa, na ciki ana satawa. Ana fusga ma kamar alburu ya haka, kamar gaba alburu nan, kana kore da bisashenka. Masu moto sai su zo su ɗauki bisa, kana kallon ta ma. Su warce ta, ina saka ka samu kana kore da sauran bisashe. Ko ce ne kenan kamar ya zama da ba kasuwa ga daba ce da kanta kasuwa.
Ya kamar yadda kuka ji a cikin kanun labarin namu, ƙungiyar masu sai da hilaye su ne suka yi fitar da wata sanarwa a gurin wani taro da suka yi.
To wallahi mun kira wannan mutane presse wannan su zo nan wajen mu syndicat don su san ga abun da muke ciki. Kuma da yawa sun sani. Kuma da yawa sun zo nan sun kawo karansu nan don mu tashi mu nemo musu wurarensu. Tun 2015 muna nan ga neman solution ba mu samu ba. Don ina kawo musu kira. Duk wanda yana da acte ya Boni Plateau, Cité de l'Unité ko Garde Nationale, shi ta can cadastre. Shi ta can cadastre a duba mishi. In babu shi can yana iya su zo nan syndicat. Mu muna enregistrer din shi, mu gani inda za mu yi mu maida mishi hakkin shi. Don kiran nan ne nake kai ga mutanen dan uwana Hausa. Tunda wallahi wannan wuraren nan sai dai a hankali, tunda babu su, babu su ne, ake dai babu su kawai shi kenan. In da neman wani wuri ne, ta neman wani wuri. Wannan Cité de l'Unité, Garde Nationale, Yabo, duk wanda yana da shi, baka da wuri ha, baka da wuri, ni na gai haka nan ne. Sai su nemo wani wuri, ko ya nemo wani wuri baka kowa ba ku a ku. Haka nan ne. To, don shi ne muka kira wannan su zo, muna ji ana gai cikin réseaux sociaux, ana magana, ana communiqué, to su zo mu ga musu gaskiya, kun ga duk takardun nan gaba gare mu. Duk takardun suna nan gaba gare mu. Na syndicat ba.
Kamar da maka ce muku, a yanzu haka ruwa dai da ake ta yi kamar da bakin ƙwarya wurare da dama inda ruwa suke yin ambaliya. Abokan aikinmu sun je Saragoro inda nan ma suka samu ambaliya ta ruwa.
Sunan unguwarmu ne Gungu, sannan ko 2020 ma haka ne, ruwa sun ci mu, ba mu da wurin zuwa kuma ga komai ya taɓarɓare muna. Ga shi nan dai ko jardin an sa komai da komai. Da ɗakunan mu, ruhohin mu duk an yi abin ga ruwa. Depuis que 3 heures muna nan, ba mu ci abinci ba ma. Ga shi nan harka duka dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai. Wallahi. Mu ba mu da abin da cewa sai dai kawai muna roƙon Allah ya kawo sauƙi. A yi muna taimako kuma da abinci da irin su da ga su nan da wallahi sai da hankali kawai. Muna nan ma ba mu ci komai ba tun da safe muke wurin ga muna kwasan kayayyaki.
Labaran na zo katse daga nan tashar gidan rediyo Sarauniya. To bari mu rihe shi da tuni wasu malamai suka fara ba da horo ga ɗalibai wanda suke hutu domin ƙara musu sani.
Abin da ya sama mun ka fara cours de vacances inga, yaran mu na mun ka gani suna da lacune lecture, suna da lacune lecture ƙwarai. Shine yayi motivan mu, nake insha Allah vacances ina yi musu. Da na gwada faran su ma masha Allah sun yarda da ni, sun tura muna yara. Mun fara le premier août, insha Allah lundi har jeudi muke yi, sai vendredi, samedi, dimanche su huta. Kiran da nike yi gaskiya, yanzu babu kwana, faran su tashi da kwana, mu mushanni ma mu tashi da kwana. Muna son yaran ga mu kama musu, mu kama musu. Yanzu babu wani affaire, yanzu labu sannino, kowa ya tashi saye ya holka da kwana, kowa ya tashi ya kama ma yaran mu su zan manyan gobe, abun koyi, mu yi sauran yara su yi abun koyi da yaran mu.